Bismillahirrahmanirrahim. Manal. Babi na 198. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya ne inda muke ce muku yaro ya ci sunan Daɗi. Manal ta so zuwa, AA ya ƙi yadda, da yake a tsakanin nan ba ta da isasshen lafiya, ga su babu a asibiti. Ita kanta Ammi dauriya ce kawai. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. A nan gidan Darma ma kuwa gagarumin shirin shagalin sunan yarinyar Arki aka shirya tare da bikin shekarar musulunci da na samun lafiyar Abba. Don kuwa a ranar aka sallame sa. Yarinya nan take ta ji suna Maryam. An yi wa mama takwara. Matuƙar raƙashewa aka yi da ƙwallewa don sa Anti Rufai da ba su rage komai ba. Kuma alhamdulillahi mutane sun halatta sosai. Don ahalin Kura ba su ji ƙyashin zuwa Abuja ba, an haɗu an yi komai da su. Cikin ƙanƙanin lokaci farin cikin taron sunan ya danna kaso mafi yawa na ɓacin ran abubuwan da suka faru. Su Mami dai ana asibiti, sai a TV ake gani da ido ɗaya. Ana kammala taron suna da na sabuwar shekara, washe gari 'yan Kano suka tattara suka koma gida. Ko don masu aiki su koma kan ayyukansu, mai jego aka tafi da ita. Su ma a nan dai su Manal shirin komawa aikin suke yi. Yayin da Ummu da Abba ke shirin wucewa ƙasar Saudiya a birnin Madina domin hutawa. Don Abba ya ce can ya fi buƙatar zuwa. Yana son zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hutun nasa. Haka kuwa aka yi. Kwanaki 3 bayan wucewar kowa, su AA suka yi musu rakiya cike da kewarsu. Sai dai su ma sun ce nan da kwanaki kaɗan za su isko su. Ko yanzu ma ba su iso ba ne saboda abin da suka shirya kar Ummu ta ɓata musu shiri. Bayan wucewar su Ummu, gidan ya koma daga su sai iso. Sai kuma duk suka ji babu daɗi, musamman Amira da Najima. Don ita Manal tana fita aiki. Nibras da Sahiba da Nuratu ko ba shiga harkar su suke ba su. Musamman ma Nuratu da kullum tana ɗaki tana kuka, har yanzu ta kasa gaya ma Sahiba matsalar ta. Ita ma dai Sahiba ba a daidai take ba. Dan har yanzu tana cikin matsanancin damuwa da tashin hankali. Ga Naufal ma ya wuce tare da su Ummu. Za a saka shi a makaranta a can ƙasar Saudiya ɗin kamar yadda su babban yayan da su yayi Fauzan suka yanke shawara. A wannan tsakanin Sahiba da Nuratu suka je Kano bisa umarnin babban yaya. Dan baban nasu na shirin ƙara aure. Shi ne ake son raba musu gadon abin da Nana ta bari. Abin ya musu ciwo matuƙa. A ganin su baban nasu bai kyauta ba da zai yi aure ko 40 uwarsu ba ta yi ba. Ko da suka iso Kano suka yi ƙorafi, sai dangi suka yi musu ca. Dole suka yi shiru. Haka suna ji suna gani aka yi musu rabon abubuwan da ba su taka kara sun karya ba su da mahaifinsu. Aka kuma shiga gyaran gida. Suka ce za su dawo, aka ce ba su isa ba, dole ne su zauna a gida a gama bikin babansu. Tsoron dangin mahaifin nasu suke yanzu don sun san ba su da wani gata ko kuma mai ba su kariya a yanzu. Balle babban yaya tabbatar ma Sahiba idan ya ji wani abu ba daidai ba, wallahi ita zai hukunta. Wannan ya ƙara tsorata ta don a yanzu ba ta fatan abin da zai raba ta da gidan Darma. Ta tabbata hakan na faruwa rayuwarsu ta shiga garari ita da ‘'yar uwarta. Gidan Turai kansu ‘yan uwan mijinta sun zo sun sai da shi. Har an tattaro ma Nuratu kayanta ma an aiko mata. Hatta motar Nuratun ma sun ɗauke, sun ce kuɗin ɗan uwansu ne. Kai duk wani abu mai muhimmanci da Hajiya Turai ta sai mata sai da suka raba ta da shi. Suturinta zuwa tarkacen takalma da jakunkunanta kawai suka aiko mata. Ga batun Hajiya Turai kowa ya kasa bibiya ‘yan uwan nasu, ana jin tsoro. Dan dangin mijin nata dai ba su zo da wasa ba. Haka dai aka sha bikin babansu da aka bashi amarya sabuwa a leda. Yarinya shiru-shiru mai nutsuwa ga ilimin addini. Iko na ce dama fa haka duniya take. Wani sai ya sha wuya a farko, ƙarshe ya je ya baje kolin mawar dimokuraɗiyyar rayuwarsa a hankali. Aiko shi dai sai dai ya ce wannan mutuwa gara da aka yi ta. Dan ta sama masa filin shaƙatawa na sabuwar duniyarsa. Ƙullin goron da Nana ta masa na asiri duk ya sake shi. Ita kuma ta tafi da nauyin kanta, tana can tana amsar wal mukalifata a kabarinta.
Da daddare bawan Allah nan babu kunya ko nauyin su Sahiba da ke gidan ya shige ɗakin amaryarsa. Ai ko washe gari amarya ma bata fito ba, suka baro Kaduna a motar haya. Sai ganin su Manal suka yi tsulum a gida da sassafe. Da yake weekend ne, kowa yana gida. Babu wanda ya ce da su ƙara don ba su aike su ba. Kai ko sallama ma ba su yi musu ba da za su tafi ba. Su Ummu na da sati 2 a Saudiya Amira da Najima suka kwanta ciwo a tare. Al'amarin kamar wasa dai Manal za ta je awo, su babban yaya suka ce su bi ta, a tunaninta kowa zazzaɓi ne na yau da kullum. Sai dai me? Gwajin farko ya nuna musu dukkaninsu akwai ciki a tattare da su. Ruɗewa Manal ta saboda farin ciki. Sai ta ma rasa wa za ta fara kira tsakanin babban yaya da yaya Fauzan. Yaya Fauzan dai wannan shine abin da dama ake fata. Babban yaya kuwa rasa Anum ya sa kowa ke ganin madadi ya samu. Sai kawai ta kira AA. Shi ma farin ciki ya saka shi rikicewa. Dama sun fita ne su ukun akan wani business ɗin Abba. Kawai AA haɗa su ya rungume. Suna tambayarsa me ke faruwa ya kasa magana. Sai bayan wasu 'yan sakanni ya iya musu bayani. Abin da AA ya tunani ne ya nemi faruwa. Dan yaya Fauzan neman zubewa ya a ƙasa sai da aka roƙo shi. Sai kuma kuka. Ya ma rasa ya zai fassara al'amarin, wai shi ne da ɗa. Dama ashe yana haihuwa? Dama zai ga ɗan kanshi kafin ya koma ga Allah? Haka dama ake ji idan aka ce matarka na da ciki? Su kansu AA ɗin yanayin yaya Fauzan ɗin sai da ya sa idanuwansu suka kaɗa suka yi jajir. Haka suka wuce asibiti suka isko su. Babu kunya yaya Fauzan ya ɗauki Najima ya dinga juyi da ita. Babban yaya dai ya yi kawaici sai da ya faki idanuwa ya rungume Amira. Aiko Arke ya samu nayi ya tasa yaya Fauzan a gaba. Kafin wani dogon lokaci dangi da 'yan uwa sun gama jin batun waɗannan ciki. Farin ciki kowa yake yi. Ana musu addu'a da fatan Allah ya sauke su lafiya. Abba da Ummu ma har an gwamtsa musu labari. Ummu har da kukanta na daɗi. Shi kanshi Abba sai da ya share guntun hawaye. Kowa na farin ciki banda mutane uku da wasu tsiraru. Na farko Sahiba. Hankalinta ya masifar tashi har jininta ya hau. Nuratu gefe na taya ta kuka. Na biyu kuma Nibras. Ita kam a karo na farko yau yanke jiki ta ta faɗi tana kuka da ihu. Har sai da uwarta da ‘yan uwanta suka zo. Ƙarshe ma asibiti suka wuce da ita don neman su me musu take yi. Su kansu ‘yan uwan nata duk da dai maza ne hankalinsu ya tashi. Don bayyana dai cikin matar Fauzan na nufin matsalar ta ‘yar uwarsu ce. Uwarta kuwa da ta san komai sai hawaye take yi a ranta tana faɗin, "Nibras, kin cuce mu, wallahi kin cuce kanki." Na uku kuma Mami da aka sallama daga asibiti yau. Ba tare da sanin su Abba ba Arke sa aka kawo su gidan ita da anti. Aka wuce da su sashinta da ita. Haka kuma umarnin Ummu ne da su Baba Sardauna. Dan sun ce Mami ta ci gaba da zama a gidan ko don daraja da mutuncin 'ya'yanta guda uku. Sai dai shigowar tata gidan ta zo mata da tangarɗa.
Dan tamkar saukar arada haka ta ji wannan batu na ciki har guda biyu da sirkan da bata so bata ƙauna. Hakan kuma na sake tabbatar mata ta faɗi a wasan. Faɗuwa ta har abada, Fatima ta yi nasara ta har abada. Gashi tun da suka dawo gidan babu wanda ya bi ta kansu. Dan su suna can suna murna da farin cikin samun ciki. Su sake ba kuma na kuka. Ita ma sai mami ta hau kuka wiwi. Antuko ta tsaya tana kallon ta kawai. Dan ita dai bata ga abin kuka a nan ba. A Zaria ma dai kishiyoyin Hajiya Mardiya hassada ƙiri-ƙiri suka nuna akan cikin Najima. Musamman maman Yasira da abin duniya ya dame ta ita ma. Dan Abdul dai ya saki Yasira saki uku. Yanzu haka ma shirin aura mishi wata cousin sister ɗinsa ake yi, yarinya ƙarama. Ana gama bikin kuma za su bar ƙasan don za ta yi karatunta ne a can ƙasar waje. Har ma an kwaso kayan Yasira ɗin. Wannan takaicin kuma ya sa baban su Najima ɗin ya mata saki ɗaya. Amma ya ba ta damar zama ta ci gaba da zaman 'ya'yanta a gidan. Sai kuma batun tafiya da Hajiya Mardiya ƙasar waje ya zo musu.
Dan zai yi wani harkar business ne na shekara 5, ya kuma ce ba zai je ya zauna babu mace ba. Ita ce kuma mai ƙananan 'ya'ya da ke buƙatar makaranta. Kuma su biyu ne kacal, tunda dai an aurar da Najma dama uku ne da ita. Su kuwa kusan takwas takwas ne da su, an zuba gasa saboda cin gado. Suna akan wannan fitinar na basu amince ba ne, sai kuma ga batun cikin Najma ɗin ya fito. Sai ƙura ta ƙara yin sama. Oho, ko kallon sa Hajiya Majiya ba ta yi ba. Farin cikinta ma take yi. Washe gari ta shirya ta wuce Abuja tunda ta san Ummu ba ta nan. Sai Ammi aka bari da kai kawo. Aiko zuwan nata ya masu Najiman daɗi. Haka suka haɗu ita da Ammi akan yaransu su uku. Ga Hajiya Shuwa da tafi kusa da su, ita ma tana ƙoƙarin shigowa. Duk da dai tana fama da Maimun da ita ma take ta laulayi tun ma watan jiya. Su dukkansu suna shiga su gaida mami kowace safiyar duniya. Haka ma su AA ɗin. Daga wannan gaisuwar kuwa ba ta sake ganin kowa sai gobe. Sahiba da Nuratu kam ko da wasa ba su taɓa zuwa duba ta ba. Ba ma ta taɓa tunanin sun dawo gidan ba. Sai da anti ta zo ta yi musu faɗa sannan suka nutsu. Ko da suka fara zuwa kuma sai su gaida antin kawai sai su yo gaba abinsu. Waɗannan abubuwan suka taru suka yi wa mami yawa matuƙa. Sai ta zabga uban tagumi ta yi shiru. Wani lokacin kuma ta yi ta hawaye sai anti ta zauna ta mata nasiha. An sallama mami da sati 2 su masu gwaggo aka sallame su. Ba ɓata lokaci aka wuce da su gida Giri kawai bisa rakiyar su Manal, Amal, Shahida, Ammi. Sai AA mijin Shahida da mijin Amal da yaransu duka. Sai Hamid da Walid da Dadi shi ma. Su dai mazan a ranar suka shirya za su dawo, amma su Manal za a bar su a can su yi kwana 2 har da su Ammi. Da yake tafiyar safiya suka yi 11 a Girtai musu. Don jirgin yawo suka hayo kawai saboda samun sauƙi ba sai sun je Sakkwata ba. So ka ga ihu da farko wajen mutanen gari jirgi ya sauka a Giru. Sai suka yi tunanin za a sake maimaita abin da ya faru ne kwanaki. Sai daga baya suka fahimci me ke faruwa, kowa ya nutsu. Wanda da gudu suka dawo aka zagaye jirgin. Da inda aka fito da su gwaggo gari ya ɗauki zancen ai Asiya ce da iyalanta duka da mazajensu. Zo ga yadda ake masu AA tarbar mutuntawa kamar wasu shugaban ƙasa da tawagarsa. Su Manal kam tamkar a ɗauke su a goya. Sosai hawaye suka zubo ma Ammi. Ashe za ta ga wannan ranar a rayuwarta? Ranar da za su zama taurari a tushen haihuwarta ita da zuri'arta? Kai, kai duniya budurwar wawa kenan. Wanda ma bai shigo cikinta ba jiran zuwansa take ta kuma tanadar masa fili mai girma. Da lokacin da kake gama taka rayuwar wani a lokacin ma aka haifo shi. Babu tun a rayuwar asibiti baya iya haɗa idanuwa da Ammi da 'ya'yan nasu ma saboda kunya da nauyi. Balle yau da suka hawo jirgi ɗaya. Sai su Manal ɗin ne ma ke ta kaffa kaffa da shi, dai uba dai uba ne duk lalacewarsa. Wannan shine karo na farko na zuwan Dadi mijin Shahida da na Amal Giru. Sai Hamid da Walid. Shi ko AA na uku ne har da wanda ya zo suna ƙananu. Kwanan nan kuma ya zo da su Baba Sardauna. Kowa da ya shigo sai kaga ya ɗan yi turza ganin Sille da ke kwance na fama da jinya. Don kwana 2 da sakin 'yan Giru shi ma aka sako shi daga prison shi da abokansa tun kamawa da aka yi musu ɗin nan. Yara mai sosai ya yi baƙi sai haƙora a gaba kashe kau kamar ba Sula ba. Kai da ka gansa ka san maza sun jigata a hannun maza. Cikin ƙarfin hali Selu ta zauna a kusa da shi tana kuka. Shi ko ya zuba musu Manal idanuwa kawai, su ma dai kallonsa suke. Amma ba su ce komai ba har aka kawo tabarmi aka shimfiɗa musu a nan sashin na su gwaggo. Mazan su ma suka zazzauna. Su masu Shahida suka zazzauna a gefe da Ammi. Kafin ka ce mai jama'ar gari har an kawo musu ruwan roba da su maltina. Don suru aka garzaya aka siyo musu. Ta ko'ina kuma sai yanka kaji da zabbi ake don a dafa musu. A taƙaice dai Ammi da iyalanta sun zama sele a Giru.
Saboda ƙwato sun da su AA suka yi a hallaka. Gaisuwa kan mutane sai shigowa suke suna yin ta cikin girmamawa.
Ita kanta Ammi wasu kan bata gane su ba, wasu ko bata san su ba ma. Matan gidansu kansu da suka zama gaba-gaba wajen wulaƙanta ta a yau sai ga su suna zuwa suna gurfana a ƙasa wai gaishe ta. Kai, wannan al'amari daban mamaki yake, ya subhanallah. Abin da ya ba masu Ammi mamaki, babu mai kula su Gwaggwa balle tambaye su yaya jiki. Kowa ya zo kawai su yake gaisarwa da jerawa godiyar abin da suka yi musu da neman gafarar su Ammi ɗin. Kafin azahar an cika musu gaba da kwanuka daga gida-gida. Kuma ko ina ka buɗe nama ne da fura ziryan. Ita Manal ma da ke fama da kanta sai ƙamshin nama suka fara hawar mata kai. Ita dai amal normal ne. Tun tana daurewa har ta miƙe yin amai. Eh da hankalinsa ke kanta gabaki ɗaya dama tun ɗazun da ya fahimci tana ya mutse mutse babu kunya ya miƙe yana tambaye ta da sauri. Ina aman ya zo mata. Haka ya riƙe ta tai ana tai mata sannu. Nan ya wanke mata baki ya kamo ta suka dawo, sai Ami aka bari da saukar da kai don jin nauyi. Dadi kuwa murmushi kawai ya yi. Su Gwaggwa sai Luba da mutanen gida suna ta gwalalu ido. Sa'an Kul Sadiq ma dai murmushi suka dinga yi ƙasa-ƙasa suna tsokanar AA da shi da mijin Manal. Sai shi ma dai dinga murmushi kawai. Manal ma dai ta sata a gaban su Shahida suka yi, musamman ma Amal. Sai da Ami ta ƙwace ta. Su AA sun fita yin sallah, su kuma suka yi shirin yi a nan. Ai fa sai mutanen gida kowa ya dinga nunawa su zo su yi a ɗakinsa. Ita Ammi ma har abin ya bata dariya. Gaggo ana son a yi magana babu dama. Haka sa Ammi suka je su dai suka yi sallar su. Jin a nan za a ba su sai jibi za su tafi, dandanan aka gyara musu ɗakin wani yaron gidan da zai yi aure ya gina ya yi filasta. Har da kuma fentinsa na farar ƙasa. Danƙare-danƙaren katifu aka saka musu har biyu a cikin ɗakin. Selu da Gwaggwa na ganin an wuce sallah suka faki idanuna suka ja kwano ɗaiɗai na nama da fura suka ji suka yi nak. Haka shi ma Sule jikinsa har rawa yake yi, dama yunwa ce a gaba a gaba a ciwon nashi. Shi ma dai Babu ya ci kaɗan ya koma ya kwanta. Sai lokacin Seluba ke tambayar ina Haƙila. Sule ya ce shi tun da ya dawo gidan ma bai ganta ba. Da ya tambayi 'yan gidan suka ce tun da abin nan ya faru ta bar gidan bata dawo ba har yanzu. Hankalin Selu sai ya tashi sosai. Nan ta shiga ɗaki ta lalaba wayar sai dai babu caji. Haka ta bayar aka kai mata. Su Daɗi sun je sun gaisa da mai gari, inda a can mutanen gari suka taru suka sake musu godiya da sake neman afuwarsu akan abin da aka yi wa matansu a shekarun baya. Dadi ne ya magana ya ce babu komai, komai ya wuce. Abin da ya faru kuma yana cikin ƙaddararsu ne. Sai dai magana ta gaskiya a wancan karan ba a yi ma Manal fyaɗe ba. Makirci kawai aka shirya kuma ba kowa ba ce face Gwaggo da Selu ba. Amma Manal ta kai mutuncinta gidan aurenta. Da haka a yanzu ma suna son mai gari ya sa a zo da su Gwaggo don warware komai ta yadda kowa zai sake shaidawa. Mai gari kam ya yarda da wannan shawara. Nan take ya aika aka kira su Gwaggo da Seluba har ma da Babu. Sai dai yanayin jikin Babu ɗin ya sa shi sai a mashin aka ɗauko shi, duk da dai tafiyar ba wata bace. Su masu Manal ɗin sun fito suka tafi can gidan mai garin. Ganin haka mata suka dinga fitowa a gida, kowa yana son ya ji yaya aka yi. Duk wanda ya kalli su Gwaggo ya san a rikice suke. Musamman da ya kasance ba san dalilin kiran ba sai da mai gari ya maimaita musu. Sai Luba duk ta rikice. Ita tsoronta kada su AS tona musu asiri a ce suna da ƙanjamau. An kuma yi musu fyaɗe. Duk da haka ta fashe da kuka wiwi tana faɗin: "Wallahi ni dai duk ba laifina ba ne ba. Tsohuwar nan ce ta tsara komai. Daddun farko Allah ya ji kan innata, ita ce ta same ta tace tana son a haɗa aurena da na Habibu don tana son na fitar da Asiya a gidan. Ta ce idan har innata ta yadda za ta bata 100,000. Dan a lokacin innata ta tsorata an ce mata Habibu na neman mata. Haka ta kakkare shi har innata ta yadda jin kuɗi masu yawan gaske. To bayan auren bata bata kuɗaɗen da ta ce ba, sai kawai ta bata 20,000 kawai. Shi ne ma abin da ya sa har suka yi faɗa innata ta so raba ni da Habibu.
A lokacin sai na ƙi saboda ina da ciki. Shi ne abin da ya sa har suka yi faɗa innata ta so ta raba ni da Habibu sai na ƙi. Saboda ina da ciki a lokacin kuma ya kai ni can birni ina jin daɗin zaman. Duk wani asiri da muka dinga ma Asiya da Habibu don su rabu ita ce mai amsowa. Mun ci nasarar haddasa masa zaman lafiya a tsakaninsu. Don ko ganin Asiya Habibu baya son ya yi. Amma Asiya na samun taimako a gidan maƙwabtan musu Hajiya Fatima. Shi ne hankalinta ya tashi suka haɗa kai da kishiyar Hajiya Fatima ɗin. Na haka wani ya yi ma Manal fyaɗe don a rusa auren su Shahida da aka shirya yi da 'ya'yan Hajiya Fatima. Ko da yake ita kishiyar ta ce mana wai 'ya'yanta ne ba na Hajiya Fatima ba. To ni dai ban yadda ba tunda dai ba sa kama da ita da Hajiya Fatima ɗin suke kama yaran duka. Amma don kawai a saki Asiya na sami yadda nake so kawai sai na yadda. Gidan Malam Sango ta amso asirin nan na gefen gari da aka kashe kwanaki. To shine kuma reshe ya juye da mujiya aka ce autan Hajiya Fatima ne ya fyaɗen. Lokacin da Ajwad ya kama mu muna magana da Hajiya Kamila kishiyar ita Hajiya Fatima muka gudo gida muna magana. Shine baban marigayi ya ji shine ya shigo yana salati. Sai gwaggo ta ture shi ya faɗi a ƙasa kansa ya bugu shine sanadin mutuwarsa. Nan take waje ya ɗauki salati. Gwaggo ta shiga kuka.
Ina matan da suke da ƙiba amma iya ta sama ba su da hips. Wasu kuma ba sa buƙatar ƙibar, iya hips kawai suke buƙata. To muna da ingantaccen magani na ƙara hips sadida. Shi hips kawai yake ƙarawa, baya saka ƙiba. Idan dai har matsalanki hips ne kawai, to ki yi amfani da wannan ingantaccen maganin na ƙara hips. Sannan muna da mai tula-tula na gyaran nono. Mai tula-tula sabon maganinmu ne na gyaran breast amma na ruwa. Shi sha ake yi, ba irin wanda kuka saba sha da madara wato sabaya ba. Wannan na ruwa ne kuma cikin sati 2 kacal za ki sha mamaki. Sannan akwai mai tula-tula na haɗiya, akwai wanda ake haɗiya. Duka waɗannan sababbin product ne duba da yanda mata suke min complain akan ba sa iya jurar dama magani da madara, wasu ma ba sa shan madara, ba sa shan zuma. To wannan shi na sha ne na ruwa cikin sauƙi za ki ɗiba ki sha cikin sati 2 ki ga aikin maganin. Sannan akwai na haɗiya wanda kina tashi da safe za ki sha sai kuma da yamma idan za ki kwanta ki sha, shi ma kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a ni ba na sai da maganin bature, kowane talla na sai na faɗa. Magungunan Hajiya Mira na gargajiya ne. Sannan duka magunguna na na gyaran nono ko na gyaran hips ko na ƙara ƙiba, duka masu shayarwa suna iya shan magani na, ba shi da wani illa. Ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 08142800199 da Turanci 081 42 80 0199 ko kuma 081 63 92 33 33 shi ne 08163923333.